Masu kallo da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. Taku Hajizatu Isa da zan gabatar muku da cikakkun labaran duniya daga birnin Duwala a Jamhuriyar Kamaru. Za mu fara ne da rahotanni daga nan ƙasar Kamaru. Ministan sufuri na wannan ƙasar, Jean Ernest na Senegale Bibehe, ya karɓi bakuncin tawagar Bankin Duniya domin ci gaba da ƙarfafa ingancin haɗin gwiwar da ke akwai, inda ɓangarorin biyu suka nanata alƙawuran da suka ɗauka na aiwatar da ayyuka kamar yadda ya kamata. Ga rahoton Maimunatu Sadu.
A cikin jawabin ministan sufuri Jean Ernest Masena Ngala Bibehe da ya yi a wajen muhawara, ya bayyana cewa wannan tattaunawar ta kasance cikin sha'awa ƙarfafa haɗin gwiwar ɓangarorin biyu, Kamaru da Bankin Duniya, saboda kyautata samar da kayayyakin more rayuwa da ayyukan sufuri don amfanin ci gaban zamantakewa tattalin arzikin ƙasar. Lamarin ya shafi ɓangarori da dama kamar ɓangaren tsaron hanya. An tunatar da irin gudunmawa da Bankin Duniya yake baiwa wannan ɓangaren ɗin, musamman cikin tsarin aikin inganta kayayyakin more rayuwa na sufuri a Kamaru, kamar hanyar Babaju Bamenda da tashoshin jiragen sama na Yawunde, Duwala, Garwa da Marwa. Bangaren Pakri kuma yana nufin inganta haɗin kai, haɗewa da kuma jurewar yanayi. Wani aiki ne da ke mai da hankali wajen sake gina hanyar Mora da Bangan Kuseri da kuma haɓaka hanyoyin gama gari a yankin arewa mai nisa da kuma sauƙaƙewa dangane da aikin yankin don inganta ayyukan layin dogo Duwala Jamina. Bangarorin biyu sun jinjina wa ci gaban da aka samu kuma sun sake jaddada ƙudurinsu na ƙara ɗaukar matakai da nufin rage rashin tsaron hanya mai ɗorewa. Duk da haka, an lura cewa fara wasu ayyuka mai inganci ya dogara ne akan kammala nazarin fasaha da hanyoyin miƙa kwangila ga wasu, wanda ake sa ran kammala wannan aikin a wannan shekara ne ta 2026. Dangane da wannan batun, Bankin Duniya ya sake jaddada ƙudurinsa na taimakawa masu gudanar da ayyukan domin tallafa musu wajen rage jinkiri da kuma tabbatar da cimma buri da aka sa a gaba.
Hukumar bincike ta Babbar Kotun Shari'a ta ƙasa ta kama waɗanda ake zarge da safarar miyagun ƙwayoyi a Jamhuriyar Kamaru. Har yanzu muna nan tare da Maimunatu Sadu.
An kama Ogbajar Benedict da Hussein Aji da laifin safarar miyagun ƙwayoyi a unguwannin birnin cinikayya na ƙasar Kamaru, Duwala. A yayin da aka cafke su, an same su da hodar Iblis mai nauyin kilogram 5 wanda aka kiyasta ya kai Faransifa miliyan 75. Ogu Ume Victor ya shigo Kamaru a shekara 2012, ya guje wa ƙasarsa saboda samun matsaloli da dama da shari'ar ƙasar, wanda ya mayar da hankali kawai wajen sayar da motoci da kuma sasa na motocin da na'urori a birnin Duwala, musamman a kasuwar Congo. Amma a zahiri ainihi kasuwancin sa shine fataucin miyagun ƙwayoyi wanda aka fi sani da tayi da kayu, inda ya ɗauki Ogbajar Benedict da Hussein Aji, duk 'yan ƙasar ɗaya, a matsayin masu aiki. A cewar ofishin 'yan sanda da jandarma, wayannan su ne masu rarraba ƙwayoyin ga dillalai, masu siyar da magunguna da kuma masu amfani da shi daga sasa daban-daban na birnin Duwala da ma birane daban-daban a faɗin ƙasar Kamaru, musamman a wasu shaguna da kasuwanni. Shi kansa Ogu Ume ya ƙware wajen rarraba miyagun ƙwayoyin a kasuwan Congo, Kanya Basi da kuma gidansa da ke unguwar Lokpom. A halin yanzu dai, a cewar hukumar 'yan sanda ta ƙasa, shugaban ƙungiyar Ogu Ume Victor ba a yi nasarar kama shi ba bayan da hukumar bincike ta aiwatar da aikinta. An gurfanar da 'yan aikinsa biyu, Ogbajar Benedict da Hussein Aji, a gaban babbar kotun birnin Duwala da ke unguwar Bonanjo, inda suke amsa laifukansu.
Ministan harkokin cikin gida na Jamhuriyar Kamaru, Paul Atanga Nji, ya jagoranci wani muhimmin taro ranar Laraba 21 ga watan Janairu, inda ya fi mayar da hankali kan tsaftace muhalli, Musamman a babban birnin ƙasar Yawunde. A haɗa taro domin haɗa hukumomin gari wajen tattaunawa akan yadda za a magance matsalar rashin tsabtace muhalli da tituna ta hanyar kawo shawarwari da kuma ɗaukan matakai, sa'annan da gindaya dokoki da ya kamata al'umma ta mutunta ƙarƙashin ikon magajin gari, shugabannin hukumomi da kuma masu faɗa aji. A cewar ministan, shugaban ƙasar Paul Biya ya ba da umarnin tsabtace titunan biranen Kamaru, sa'annan hukumomi su sanya ido wajen faruwar haka. Shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya sake mayar da Robert Beugré Mambé a matsayin firaministan ƙasar a ranar Laraba 21 ga watan Janairu, tare da tabbatar da bashi yarda ga wannan mutumin mai adalci daga cikin membobin fadar shugaban ƙasar. Wannan naɗin ya biyo bayan lashe zaɓen da jam'iyyar RHDP ta yi a zaɓen ƙananan hukumomi. An fara naɗa Mr. Robert a matsayin Firaminista a watan Oktoba na shekara ta 2023. Bayan ga haka, a wannan karo a shekara ta 2026 ya naɗa yana da shekaru 74 ya sake mallakar matsayin a bisa umarnin shugaban ƙasa. Ya taka rawar gani sosai a baya a lokacin da yake minista, musamman a ɓangaren gudanar da shirye-shiryen gasar AFCON da ya gudana a ƙasar. Masu ɗauke da makamai sun kai hari wani ƙauye da ke yammacin jamhuriyar Nijar cikin ƙarshen makon da ya gabata, wanda ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 31 a sanarwar wasu ƙungiyoyin 'yan jami'a da mazaunin gari. An kai harin ne a ranar Lahadi a garin Goruwa a jihar Tilaberi, kamar yadda ƙungiyoyin suka sanar. Jihar Tilaberi dai da ke da iyaka da ƙasar Mali da Burkina Faso na fuskantar hare-haren 'yan ta'adda tun shekaru da dama. Gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta ɗare akan ragamar mulkin ƙasar tun shekara ta 2023 bayan da ta yi nasarar hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Bayan ga haka ta yi alkawarin magance matsalar rashin tsaro da ke addabar ƙasar, amma har ila yau dai abin ya ci tura. Za mu ci gaba da jamhuriyar Nijar, inda a game da cece-kucen da ya yi kauri kan batun sabuwar dokar kasafin kundin ƙasar na shekara ta 2026. Ƙungiyar kwadagon ma'aikata ta CDTN ta bayyana matsayinta akan wannan dokar a cikin wata sanarwar da ta fitar a birnin Yamai. Ga wakilinmu Zakari Adamu mai ɗauke da ci gaban labari daga can birnin Yamai a jamhuriyar Nijar.
A karon farko babbar ƙungiyar kwadago ta ma'aikatan ƙasar ta Nijar da CDTN ta bayyana a gaban manema labarai don bayyana matsayinta biyo bayan cece-kucen da ya mamaye dokar kasafin kuɗin shekara ta 2026 da gwamnatin mulkin soja za ta yi amfani da shi. La'akari da irin sabbin haraje-harajen da ya bayyana a cikin dokar da ya jawo muhawara mai zafi a tsakanin 'yan ƙasar. Daga cikin sabbin harajin da ke cikin dokar kasafin kuɗin ta shekara ta 2026 kuwa akwai wani kaso da za a riƙa zabtarewa daga albashin ma'aikatan. To sai dai a sanarwar da ƙungiyar ta fitar ta ce ta yi la'akari da cewa harajin da ake cewa za a zabtare daga albashin ma'aikatan abin ba haka yake ba, kamar yadda Mansur Adamu jigo a ƙungiyar ta CDTN ya yi ƙarin bayani.
Ashe wannan 'yan cekuce-cekucen da ake yi na cewa jangalin da ma'aikata suke biya za a yi karuwa, ashe wannan magana ba haka take ba. Sai dai a nazarin da ta yi, babbar ƙungiyar kwadago ta CDTN ta yi la'akari da cewa ma'aikata waɗanda suke unhwani da ƙungiyoyin sadarwa don su ɗauki albashinsu irin su Nita, Amana da Mobil wannan, to su wannan abin za ya ci masu tuwo a akushi, saboda ayar doka ta gwada wannan wuri za a ɗauka jangali mai ƙwari. A takamaimai wannan doka ta kasahin kuɗi ta yi nazari, ta yi lissahi da cewa wa'anga ma'aikata masu ƙaramin albashi ta tausaya masu. A rukuni na ɗaukan ma'aikatan gwamnati na dindindin, Babbar ƙungiyar ƙwadago ta CDTN tana gaida gwamnati da niyyar da ya ɗauka ta ɗaukan ma'aikata na dindindin 11,000 da ƙwara 15 a lakwal. A babbar ƙungiyar ƙwadago ta CDTN tana jin daɗin haka, kuma tana kira ga jami'an gwamnati da su yi wannan aiki tsakani da Allah, su yi shi bisa gaskiya, yadda 'yan Nijar da ya cancanta a ɗauka ga aikin gwamnati an ɗauke su. A wannan rukunin, babbar ƙungiyar ƙwadago ta CDTN tana jaddada kira ga gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadago na makarantun lakwal da su diba su gani bisa misalan waɗanda shekarunsu sun yi shekara 47 waɗanda ba za su samu ɗauka ba ga wanga gama. To su gani da gaugawa menene ya kamata a masu don ganin cewa an shahe hawayensu.
Sai dai kuma ƙungiyar ta nuna damuwarta dangance da lattin da ake samu wajen biyan albashin 'yan kwantaragi da fansho na 'yan ritaya, wanda ta ja hankalin gwamnati da ta sake salo.
Babbar ƙungiyar ƙwadago ta CDTN ta duba wajen biyan ma'aikata da 'yan kwantaragi da waɗanda sun ka yi ritaya. A nan wurin, babbar ƙungiyar ƙwadago tana nuna baƙin cikinta da ganin cewa ana latti cikin biya abu ne wanda babbar ƙungiyar ƙwadago ta CDTN ba ta jin daɗin shi kuma ba ta yarda da haka ba. Haka yana kawo aiki baya tahiya da kyau, musamman ma a makarantun lakwal. Babbar ƙungiyar ƙwadago ta CDTN tana tir da Allah wadai da matakan da gwamnati ke so ta ɗauka bisa bayan ta yi kwana 40, kwana 60 ko kwana 19 ba ta biya ma'aikata ba, kuma ta sai za ta musu bita da kulli don sun gaza zuwa wajen aiki.
A ƙarshen sanarwar kuma, ƙungiyar ƙwadagon ta CDTN ta jinjina wa jami'an tsaron ƙasar ta Nijar da ke yaƙi da 'yan ta'adda, kuma ta yi kira ga hukumomin ƙasar ta Nijar da su yi ƙoƙari don ganin sun samar wa jami'an tsaron ƙasar ta Nijar kayan aiki irin na zamani da zai taimaka musu wajen yaƙar 'yan ta'addan. Daga Yamai, Jamhuriyar Nijar, Zakar Adamu, Hausa Bakwai TV.
Sojojin Sudan na nazarin wata sabuwar shawara daga Amurka da Saudiya da nufin samar da zaman lafiya da abokan hamayyarta, kamar yadda wata majiyar gwamnati ta shaidawa kamfanin dillacin labaran Faransa a ranar Laraban da ta gabata na wannan makon. Ga ƙarin bayanin Abdulaziz Garba.
Wata babbar hukuma da ta ƙunshi jami'an soji da na gwamnatin kawance a Sudan ta gudanar da wani taro domin tattaunawa kan shirin Amurka da Saudiya na tsagaita wuta. Tun daga watan Afrilun shekarar 2023, yaƙin da ake yi tsakanin sojoji da dakarun RSF ya jefa Sudan cikin wani babban rikicin jin kai, rikicin da ya yi sanadin mutuwar dubunnan mutane tare da tilastawa mazauna garin kusan miliyan 11 barin gidajensu. Ƙoƙarin tabbatar da sulhu ya ci tura akai-akai ba tare da samun nasarar kafa tsagaita buɗe wuta ba. Tattaunawar da ƙungiyar CAT ke jagoranta da ta haɗa da Masar da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Amurka da kuma Saudiya ta ci tura tsawon watanni da dama. Wannan gurguncewar ya biyo bayan zargin da babban hafsan sojin ƙasar Janar Abdel Fattah al-Burhan ya yi, wanda ya zargi ƙungiyar da nuna son kai ga haɗaɗɗiyar daular Larabawa. A bara sojojin Sudan sun yanke hulɗar diplomasiya da Abu Dhabi bisa zarginsa da samar da makamai ga RSF, zargin da haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta musanta, duk kuwa da rahotannin da ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya da 'yan Majalisar Dokokin Amurka da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka yi.
Tattaunawar da wakilan Hausa Bakwai suka yi da mai bawa gwamnan jihar Sokoto shawara akan harkokin cikin gida game da yanayin da jihar take ciki ta ɓangaren tsaro, 'yan gudun hijira da kuma yanayin walwalar al'ummar wannan jihar ɗin da ke tarayyar Najeriya. Ga wakiliyarmu Rashida Abubakar da take ɗauke da ci gaban labarin.
A wata tattaunawa da muka yi da mai baiwa gwamnan jihar Sokoto shawara akan harkokin cikin gida, ya bayyana cewa gwamnati ta sanya tsaro a sahun gaba na manufofinta, inda aka ƙara bayar da kayan aiki da tallafi ga hukumomin tsaro tare da ƙarfafa ayyukan sintiri, musamman a yankunan da ke fama da ƙalubalen tsaro. Har ila yau, mai baiwa gwamnan jihar Shawara a kan harkokin cikin gida ya jaddada irin kulawar da gwamnatin jihar ke baiwa 'yan gudun hijira, inda aka tanadi abinci, kayan masarufi, kiwon lafiya da matsugunninsu na wucin gadi domin rage musu raɗaɗin halin da suke. Ya ci gaba da cewa gwamnati bata yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da walwala da mutuncin waɗannan mutane da matsalar 'yan ta'adda ya rutsa da su. Dangane da ayyukan gwamnati kuwa, ya bayyana cewa ana aiwatar da muhimman ayyuka na raya ƙasa a fannoni daban-daban, ciki har da ilimi, lafiya, hanyoyi domin inganta rayuwar al'ummar jihar Sokoto.
Ci gaba ai, kamar yadda ki sani, al'amari na al'umma, kowace gwamnati abin da ake so a zamana da al'umma, a mu'amalanci al'umma, kuma a taimaki al'umma. Kuma duk gwamnatin da ta kasa haka ba gwamnati ba ce. Dama gwamnati al'umma a gwamnati. Ci gaban da gwamnatin Dr. Ahmad ta kawo ba shi ƙyarguwa, ba ya iya ƙyarguwa, domin kusan lokacin da muka shigo gwamnati mun tarar da jihar Sokoto ta kasa amsa sunanta na jihar Sokoto, ta kasa amsa duk wani kirari da aka iya wa jiha. Kai, ina ma iya ce miki jihar Sokoto ta yi kusa zama ƙaramar hukuma ma gaba ɗaya, domin mun tarar da matsaloli da yawa. Matsala ta farko, ba a iya biyan albashi a jihar Sokoto kwata-kwata. Ma'aikacin Sokoto bai ma san shi awwa ba, kama da malaman primary school, secondary school, sauran ma'aikatan gwamnati, babu wani abu da aka iya cewa ana iya biya ko ana iya nuna ma ma'aikaci ma'aikaci na. Haka babu wutar lantarki a ma'aikacin gwamnati. Haka duk wata takarda da ki sani ta gwamnatin jihar Sokoto a Eme Haya aka buga ta. Haka babu CACA a ma'aikatan ne, babu garatuci, babu fansho. Ƙarshen ta ma'aikata sun koma duk da bashi, banki ba a ba su bashi, don baka da tabbacin ma'aikaci yake in ba finan da awa hito ba. Da harkar abin da shi harkar lahiya, dukkanin asibitocin da mai girma sarki mai ya gina guda 244 a primary health care da kuma general hospital da sauran asibitoci, wasu sun koma wurin sai da arake da mazar kwaila. Mota 244 ambulance da mai girma sarki mai so sun kasance ba a wuce kwara 10 wani abu ba, su ma itace aka ɗauka da su. Don haka lahiyar mutane na cikin haɗari. Duk wasu ƙungiyoyi da ka zuwa suna gabatar da programs na turawa, NGOs, sun gudu saboda sun gwamnatin jihar Sokoto ba da gaske take ba. Haka harkar ilimi ta shiga halin kakani kayi, babu kujeri a makaranta, babu mallamai, don babu albashi. Baka ba mallami albashi ba, za ka je makaranta? Azuzuwa sun mutu. Don haka harkar ilimi ta lalace. Harkar ayyukan gona, takin zamani sai dai ka ji labari ne, baka ba wani tabbas da a gare ka. In an ka zo an kaddamar da takin zamani a ƙaramin hukuma, an ka gwade shi, baka koma ganin takin zamani, an ƙare da wannan da ca an tare ga hanya an sai da takin zamani. Haka tallafa ma al'umma, duk wani shiri, program guda gashi ba a hito da shi na koya ma matasa wata harka ta sana'a yi ba. Haka abin da shahi harkokin mata, ba wani programs guda wanda an ka ce an yi domin a kula da rayuwar mata masu ciki da kuma ƙananan yara. Kai, ba wani fanni, fannin addini da muka bincika, muna ƙoƙarin musamman na an kai masallaci guda gashi ba a gina ba cikin shekara 8. Garatuci da fansho, tare da gwamnatin tarayya ta ba da kuɗi a biya ma'aikatan da sun kai ritaya garatuci, za ka ga mutum baka san account da bakin ciki ya kashe ba, gashi da miliyan 30 ga takarda, amma bai iya kar kumallo. Mai girma gwamna ya bincika, shekara 8 ba a biya kowa garatuci ba, tare da gwamnati tarayya ta ba da naira biliyan 16 a fara da bai dukkanin su an tsaye da albashi. Ya tabbata su biya matsala, sun ka faɗa mai matsala nan take. Tsaron sojoji da 'yan sanda da civil defense da sauran jami'an tsaro sun kamai da gidan gwamnatin jihar Sokoto na gidansu, ya ci gaba da tallafa musu, an ka biya allowances ba su sukan da suka biya. An ka kuma sai matsala ta mi matsalar kayan aiki. Mai girma gwamnati tashin hwarin ya so mota 146. Waɗannan motocin Buffalo na, sai dai ka gane su ga talabijin, India ko America ko Ingila, duk duniya inda aka harkar tsaro da Buffalo aka harkar tsaro. Mai girma gwamna, duk abin da ya shahi harkar 'yan gudun hijira harkar shi ce. Mai girma gwamna bai mance da kowane ɓangare ba. Abin da ake buƙata, ku 'yan jarida ku yayata duk wani shiri da mai girma gwamna zai yi. In ke lura, duk daga Ramadan wanda an ka hissan mai uba sai an hissan ma dan gudun hijira.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar, Hausa Bakwai TV.
Ranar Talatar da ta gabata ne dangin marigayi Alhaji Inuwa Bagobiri suka gudanar da addu'ar cika kwanaki 3 na rasuwar ɗan uwansu Alhaji Hashiru Bagobiri da Allah ya yi wa rasuwa ranar 18 da wannan wata na Janairu bayan fama da doguwar jinya. Zakari Sadu ne mai ɗauke da wannan rahoton.
Na Talata da ta gabata ne dangin Alhaji Inuwa Bagobiri suka gudanar da addu'o'in cikan kwanaki 3 na rasuwar marigayi Alhaji Ashiru Bagobiri da Allah ya yi wa rasuwa ranar Lahadi 18 ga watan Janairu 2026 bayan doguwar jinya. Babban dangin Alhaji Inuwa Bagobiri sun gudanar da taron ƙarƙashin jagorancin Alhaji Saminu Bagobiri a anguwar Nobel da ke ƙaramar hukumar Duwala na biyu da misalin ƙarfe 4 na yamma, wanda ya samu halartar malamai da 'yan uwa da jikoki da tattaba kunne da abokan arziki da marigayin ya yi zamani da su, musamman gogaggen ɗan siyasan nan Alhaji Jalo Bakai. Duk da cewa an samu halartar Sarkin Hausawan Duwala Mai Martaba Adamu Usain Labo na biyu, jika ga marigayin kuma tattaba kunne ga Alhaji Inuwa Bagobiri. Haka zalika aka samu halartar Alhaji Saminu Danfullo da ɗan uwansa Alhaji Danjuma Danfullo, wanda suka yi zaman alheri da marigayi Alhaji Ashiru da yake sun yi aiki tare. Baki ɗaya mahalarta taron sun yi wa marigayin addu'a Allah ya gafarta masa kuma ya yi masa rahama. Mai magana da yawun dangin Alhaji Inuwa Bagobiri, Alhaji Labaran Bagobiri, a wannan taron ya gode wa dukkan waɗanda suka yi tattaki domin halartar zaman addu'a na cikan kwanaki 3 da rasuwar ɗan uwansu Alhaji Ashiru Bagobiri.
Wallahi ba abin da za mu iya cewa sai dai mu gode ma Allah. Wannan jama'a da suka zo suka nuna mana ƙauna na rasuwan ɗan uwanmu gabaki ɗaya, ba abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka musu da alheri. Sun nuna soyayya. Alhaji Ashiru mutum ne na mutane, mutum ne na kowa, bai da maƙiyi. Saboda haka Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Su kuma da suka zo, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya taimake mu.
Shi kuwa Musa Hussaini, Darata Janaral kafar yada labarai mallakar Baba Muru Dan Fullo GBS da marigayi Alhaji Ashiru Bagobiri ya riƙe matsayin tsawon shekara da shekaru, ba da jimawa ba ya rasa mahaifiyarsa Hajiya Hawa Bagobiri. Ya ga Alhaji Inuwa Bagobiri ya ce akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin mahaifiyarsa marigayiya Hajiya Hawa Bagobiri da yayanta marigayi Alhaji Ashiru Bagobiri.
To alhamdulillahi, muna gode ma jama'an da suka zo ko ta ina domin halartar addu'an kaka da kawunmu, babanmu Alhaji Ashiru Bagobiri. Allah ya jarrabi zuri'anmu, dangi Alhaji Inuwa Bagobiri, da mace-mace da yawa bayan na mamana, yanzu kuma na yayanta ne, wanda gaskiya suna matuƙar zumunta da uwata. A rashin lafiyansa yake tasowa ya zo har gida ganin mamana. Wallahi tallahi yana bani mamaki saboda jaddada zumunta. A sakamakon haka babu abin da za mu iya faɗa sai dai mu ce Allah ya nawwara kabarinsa, ya kai masa rahama. Allah ya sa mu kuma da muka saura mu fa'idantu da haka, mu san cewa mutuwa akan kowa take. Sa'an nan riƙe zumunta, zaman lafiya da mutane ya kasance abin da ya fi mana amfani. To saboda haka wannan kawai zan iya faɗa. Jama'an da suka zo daga nesa, daga kusa, Allah mai da su gidajen su lafiya. Mu kuma Allah ya ba mu ƙarfin yi ma iyaye addu'a. Allah ya raba mu da girman kai, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu tawadu'u, Allah ya sa mutuwa ya kasance mana aya. Wannan kawai abin da zai faɗa kenan.
Marigayi Alhaji Ashiru Bagobiri dai ya koma ga Allah ya bar mace ɗaya da 'ya'ya biyar, kana maza biyu da mata uku. Da fatan makomarsa ita ce Aljanna Firdaus.
Shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye ya bayar da fili mai faɗin murabba'in mita 1,500 da franc CFA kuma miliyan 75 ga kowane ɗan wasan ƙasar ɗin. Sanarwar bayar da lambar yabo ta kawo ƙarshen jawabin da shugaba Faye ya yi a wajen bikin karrama 'yan wasan Senegal waɗanda suka lashe gasar cin kofin Afirka karo na 35. Abdulaziz Garba ne ke ɗauke da ƙarin bayani.
Bayan yabon bajinta, jajircewa da juriya na 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta Senegal da aka fi sani da Lion de la Teranga, shugaban ƙasar Basiru Diomaye Faye ya ba su lambar yabo game da rawar da suka taka a ƙasar Morocco. Shugaban ya sanar da cewa kowane ɗan wasan zai samu kyauta ta musamman na franc CFA miliyan 75 da fili mai faɗin murabba'in mita 1,500.
Haka zalika shugaban ya kuma ba da kyautar franc CFA miliyan 50 da fili mai faɗin murabba'in mita 1,000 ga mambobin ma'aikatan fasaha da tawagar jami'ai. Ga tawagar ma'aikatar wasanni ta Senegal, Basiru Diomaye Faye ya ba da tukuicin kyautar franc CFA miliyan 305 da kuma filaye. Kyautar da shugaban ya ware wa tawagogin Senegal daban-daban ya kai jimillar sama da sefa biliyan 3 da kuma faɗin fiye da murabba'in mita 60,000. Shugaban na Senegal ya fayyace cewa wannan tukuicin ya bambanta da kuɗaɗen alawus da hukumar ƙwallon ƙafa ta Senegal FSF za ta biya. Baya ga kyaututtukan, shugaban na Senegal ya kuma yi wa ɗaukacin tawagar ta Senegal ado da mukamai daban-daban, wanda shine mafi girma a ƙasar. Tawagar 'yan wasan Lions de la Teranga ta lashe wasan ƙarshe na gasar cin kofin Afirka karo na 35 bayan ta doke Morocco da ci ɗaya mai ban haushi.
Madalla Abdulaziz Garba. Masu kallo da sauraron mu, annan muka kawo ƙarshen cikakkun labarun duniya na wannan rana, sai kuma wani mako idan Allah kai mu za ku sake kasancewa tare da ni da sabbin rahotanni. A madadin abokan aiki na a kodayaushe ina nan tare da injiniya da Musado da injiniya Abdul Wahab Sado, ƙarƙashin jagoranci Zakari Sado, da ni Hadizatu Isa na gabatar da wannan shirin nake ce da kuku huta lafiya a gidajen ku. Barkanmu da daren Juma'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.